A jawabin maraba, shugaban ma'aikata a jihar Gombe, Kasimu Ahmed Abdullahi, ya bayyana cewa makasudin wannan taro na kwanaki 4 shine za a ba wa wannan daraktoci horo, sannan a gudanar da jarabawa domin zaɓen manyan sakatarori a cikinsu.
Shirya wannan taruka da kuma bita ai shine su daraktocinmu da ake ganin za su zama permanent secretaries a nan gaba. To, mun ga ya zamo yana da kyau kuma wajibi ne mu sake musu bita yawa domin su samu ƙarin ƙwarewa da sanin makaman aiki. Domin shi an san permanent secretary ai shine shugaba a kowane ma'aikata yawa, shine jigo, shine komai ya kiratai a kansa. To ai kaga dole sai an ƙara masa fahimta, sai an ƙara masa ilimi don ya samu wannan ƙwarewa a yayin da aka kai shi inda zai aiki, ya zamanto a shirye yake, a wadace yake da kowane irin knowledge domin ya fuskanci ƙalubalen da yake gabansa.
Shi ma jawabinsa, shugaban hukumar inganta ayyukan gwamnati a jihar Gombe, Alhaji Abubakar Hassan, ya bayyana cewa wannan shiri shine matakin farko na inganta ayyukan gwamnati wanda Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya kirkiro a jihar Gombe.
Wannan taro ne na ƙara juna sani akan fannin harkokin aikin gudanar da aikin gwamnati. Makasudin wannan taro shine mu gudanar da bita wa wannan daraktoci wanda gobe su ke iya zama manyan sakatarori na dindindin a jihar. Shi wannan abu da kuka ga ana yin sa wani ba sabo ba ne zance, amma a jihar Gombe tun zuwan mai girma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnan jiha, da 2019 da ya zo, sai ya fahimci cewa akwai buƙatan a yi kawo tsare-tsare na ci gaba a harkokin gwamnati. Kuma ɗaya daga cikin matsalolin da muke da shi a nan jiha shine sai muka ga cewa ma'aikatan da muke da su, daraktoci da muke, suna da buƙatan horo, horo kuma mai tsanani akan aiki din don su samu su inganta shi wannan aiki na gwamnati da ake yi.
Wasu daga cikin waɗanda suka shiga wannan shiri, darakta daga ma'aikatar ilimi ta jihar Gombe da kuma wata darakta daga ma'aikatar ayyukan mata a jihar Gombe, sun bayyana mana jin daɗin su bisa wannan tsari.
Sa'idu Dauda Gadam, Director Quality Assurance daga Gombe State Ministry of Education. Ina godiya da kuma farin cikin samun kaina a wannan training inda ake mana, za a mana fara mana yanzu, wadda yana daga cikin ayyuka da kuma kyawawan fata na His Excellency Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya don tabbatar da kyawawan manufansa da kuma ci gaban civil service a Gombe State.
Fatima Umar Abubakar, Director Administration and Finance na Women Affairs and Social Development, Gombe State. Ina so ne amfani da wannan dama in gode wa shi mai girma gwamna da ya ba mu dama mu zo mu zauna saboda wannan capacity building ɗin. Wannan capacity building ɗin ne a ganina ba don a tantance wanda za su zama permanent secretary ba. Zai ƙara inganta mana fahimta na service da muke ciki, ya ba mu dama mai aiki da gaskiya.
Wannan tsari dai akwai buƙatar inganta aikin gwamnati domin zaɓo jajirtattun mutane wurin ganin sun shiga mataki na ƙololuwa a aikin gwamnati, wato babban sakatare. Aliyu Balagiran daga Gombe a Najeriya.